Ƙasar Rasha da Iran suna yin wani gagarumin atisayen soji a tekun Oman da kuma yankin arewacin tekun India a yau Alhamis 19 ga watan biyu na shekara ta 2026. Wannan atisaye na jiragen ruwa na haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe guda biyun gagarumin al'amari ne ƙwarai da gaske, kuma babban manufan ita ce ƙarfafa haɗin gwiwa ta harkar ruwa da kuma tsaro ta ɓangaren teku da kuma kauce wa barazana da gagarumin al'amura ke ƙoƙarin tasowa tsakanin ƙasar Amurka da ƙasar mamaya da ma ɓangaren Iran. A baya-bayan nan dai Iran ta gudanar da nata atisayen sojin ita kaɗai a Strait of Hormuz, muhimmiyar hanya wadda ake jigilar man fetur ta duniya baki ɗaya tsakanin Bahar Rum da kuma tekun Oman, yayin da suke fuskantar ƙaruwar takaddama ta ɓangaren ƙasar Amurka a ɓangaren batun nukiliyar Iran. Dalilin da yasa ake yin wannan atisaye na tsakanin Iran da Rasha, atisayen zai taimaka wajen ƙarfafa ɓangaren tsaro da kuma ɓangaren wannan teku da haɗin gwiwa tsakanin ƙasashe guda biyun da suke nuna ƙarfafa alaƙa a tsakaninsu. Me wannan al'amari yake nufi kai tsaye? Irin waɗannan atisaye yana nuna ƙoƙarin ƙasashen Iran da Rasha wajen haɗa kai a harkar tsaro ta ɓangaren ruwa tare da nuna ƙarfin soji a yankin da ke da matuƙar muhimmanci ga ɓangaren kasuwancin duniya da ma makamashi baki ɗaya. Haka kuma wannan yana zuwa ne daidai lokacin da ake fama da ƙaruwa na takaddama tsakanin Iran da Amurka a fannin siyasa da ma ɓangaren tsaro. ‘Yan uwa, ya kuke ganin waɗannan al'amura? Shin yanzu idan wata takaddama ta taso, kuna ganin Rasha za ta shiga ko za ta zame ta bar Iran ita kaɗai? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma na share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News.